Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya aka kuma menene yake faruwa?
Ranka ya daɗe, duka ma'aikata na wannan ma'aikata suna goyuwa da bayan gaskiya ne. Don haka mun yanke hukuncin cewa in dai aka rusa wannan tsari to za mu bar aikinmu.
Ya za ku mun haka? Wannan fa matsala ce wadda ta shafe ni, ba matsalar ta shafe ku ba.
Wannan matsalar ba kai kaɗai ta shafa ba. Kuma ba wai muna yaƙi ba ne akan Umar Hashim shi kaɗai. Muna yaƙi ne akan gaskiyar Umar Hashim. Wannan shine dalilin.
Ranka ya daɗe, ni ina ganin abin da zai fi shine da ka bar gaskiya ta yi aikinta, kada ka sare musu gwiwa. Kuma kai da ganin wannan abin ka san tallafi ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, babu shakka ta haka ne kaɗai za a iya hukunta su. Boran ma'aikata shine kaɗai abin da zai girgiza su.
Mun rabu da ƙwallon mangwaro, mun huta da ƙuda. Yanzu ne zan bayyanar da kyauta ta gare ku.
Ina da magana.
Menene maganar taka?
Allah ya la'anci mai ba da rashawa da kuma mai karɓar rashawa. 100,000 kuka bani, to ga 100,000 ku. Kuma idan har Umar Hashim zai bar aiki a wannan ma'aikatar, ni soja, ni ma yau na aje aiki a wannan ma'aikata. Ga kuɗi.
Ni ma ɗarin aka ban, kuma na ajiye ni ma. Gata.
Ni ma 100 aka bani, gashi na aji.
Ni ma ɗarin aka bani, gata.
Ni ma ₦100,000 ce.
Yawwa, to ga 100,000 ku, ni ma na haƙura.
Dama 100,000 ce? Tashi.
Ranka ya daɗe, don Allah me ke faruwa?
Na aje aiki a wannan ma'aikatar.
Ka ajiye aiki?
Eh, na aje aiki daga yau a wannan ma'aikatar.
Kun ji Umar Hashim mai gaskiya ya ajiye aikinsa, kowane hukunci kuka ɗauka?
Kai, ba mu aje aiki, ba ma yi, ba ma yi. Ba ma yi.
Ranka daɗe, muna haɗa ka da girman Allah, kai mana afuwa abin da muka yi maka a baya. Mu ma yanzu mun gane, mun damu bayan ka.
Yallaɓai, wallahi mu duka nan da ka gan mu mun yi mubaya, mun mu bayan ka yallaɓai. Kai haƙuri, muna tare da kai.
Umar Hashim, fatan alheri.
Sabon ma'aji. Ba 250,000 na ba ka raba ma kowa ba?
Ai ranke daɗe.
Ranke daɗe me? Na san haka za ka faɗa. Ka sheƙe kaso 1.5 na kuɗi. To ka sani wannan abin da kai cin amana ne. Ranke daɗe. Wannan mutumin fa ya kamata ya fuskanci wulaƙanci da ƙasƙanci.
MD ya isa haka. Ai yanzu ba wannan matsalan bace a gabanmu.
To amma dai ranke daɗe, in dai tafiya akwai irin su Jibril ba zai taɓa yin kyau ba.
To yanzu me kake so a yi?
A cire shi. Wannan shi ne doka.
Hore shi kenan? Ba ma buƙatan jin hakan daga gare ka. Don kuskure ya yi kuskure. Amma a yanzu mu mai da hankalinmu ta yaya za mu magance wannan tashin hankalin da ya tunkaro mu. Masu ofis-ofis sun ajiye ayyukansu. Wannan fa shine babban matsalarmu. Idan mai girman Mutawalli ya san halin da ake ciki a wannan ma'aikatan, to lallai ko muna cikin bala'i.
Duk wanda ya san saboda ya taimaki gaskiya ya aji aiki a wannan masana'anta, ya ɗaga hannunsa. Ku sauke. Duk wanda ya san saboda Umar Hashim ya aji aiki a masana'antar nan, ya ɗaga hannunsa.
Rewa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda duk wanda ya aiki saboda gaskiya, saboda Allah ya yi. Kuma duk wanda ya aiki da gaskiya, sakamakonsa yana gurin Ubangiji. Amma ina so ku sani, in dai saboda Umar Hashim kuka aje aiki, to Umar Hashim ba zai ƙare ku da komai ba. Saboda wanda yake amfanin mutane Allah ne. Allah shi kaɗai ne yake karɓar aiki. Na gode muku sosai.
Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai sosuwa duk da ana da wadatuwa, mai so ba zai ɓuya ba.
Subhanallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, La ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. La ilaha illallah. Subhanallah. Kare ka. Kare ka gaskiya. La ilaha illallah.
Allah yana bayan ka.
Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar.
Ranke daɗe, dukkan ma'aikata na wannan ma'aikata duk sun tattare nasu nasu sun goyi bayan Umar Hashim sun tafi da shi.
Ai ba su kaɗai ba, har leburori da masu gadi sun ajiye aiki sun bi bayansa.
Ban gane me kuke so ku gaya mun ba.
Kai! Ku mai da hankalinku ku gaya mana. Ta ya za a ce dukkan ma'aikata sun bi bayan Umar Hashim sun tafi?
Wallahi duk wanda iyakan mu gaba ɗayan mu na cikin nan, kowa ya bar ma'aikatan mu, hatta gate ɗin ma a buɗe suka bar shi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai
Oga, ka ga wani abun mamaki?
Wannan ba abun mamaki ba ne. Abun tsoro ne. Wallahi Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da bawan nan nasa.
Ni kaina ba na cika ruɗani.
Amma Mugambo, idan kere na yawo, zabo na yabo, wallahi wata ran za a gamu, kuma duk wanda ya ci buzu wallahi sai ya aman gashi.
Dole wallahi.
Jawo mana akwakun nan mu hau kansa.
An gama.
Nafisa! Nafisa! Mun shiga uku. Nafisa!
Ranki ya daɗe.
Nafisa! Allah ka taimake ni. Nafisa, me haka?
Yaya?
Nafisa!
Ranki ya daɗe.
Nafisa! Da Allah ku taimake ni mana dan Allah. Nafisa!
Yaya?
Nafisa!
Da Allah ku samu ruwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranki ya daɗe.
Ta fara wata shi?
Yau ta fara. Sannu. Sannu ranki ya daɗe.
Sannu ranki ya daɗe.
Da gaske ne dukkan ma'aikata sun bi bayan Umar Hashim?
Ranki ya daɗe, sai dai mu yi haƙuri mu ƙara shiri. A nan kan ya riga ya gama mana illa.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wai dan Allah na tambaye ku. Wai shi wannan Umar Hashim ɗin mutum ne ko aljan?
Mutum ne mai dogaro da aya Allah.
Magana kake?
Allah ya ƙara miki lafiya, ba magana ne ba.
Wallahi nan makabarta ka shigo sai na binne tsarinka. Don haka kowa ya bar bayan sai koma bayana.
Kuma koma bayanta. Ku je, saboda ba ni cin aiki. Kamfanin.
Ina ma a ce baku koma bayana ba. Da kun ga iko na yanzu.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na ga bayan shi. Ina uwata?
Ranki ya daɗe, Hajiya Sara ta fita waje.
Ina kuma ta je?
Ta dai fita hankalinta a tashi, amma bata gaya mana ina za ta je ba.
Sai yanzu hankalina ya kwanta. Nafisa.
Halo, ranki ya daɗe.
Iro, ya aka yi?
Matawalla ya mana bazatan nan fa da ya saba fa. Yanzu haka kin ga ya kira ni, ga nan ina hanya zan je in ɗauko shi a airport.
Na shiga uku. Shi ne ya gaya maka haka?
Ya dawo, yanzu haka ina kan hanya. Yawwa.
Shi kenan mun mutu.
Menene kuma?
Yanzu nan Iro yake sanar da ni cewa ya je airport. Zai ɗauko mai girma Matawalle.
A ƙarya ne. Mai girma Matawalle ba zai taɓa dawowa yanzu ba.
To idan ba gaskiya ba ne, ta yaya Iro zai iya kira na har ya sanar da ni haka?
Amma ko idan haka ne, rashin nasara da taɓewa ta zo mana. Dan Allah ki yi wani abu. Ki san yadda zaki kada mafarkin nan namu ya tabbata.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nurul anwari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nurul anwari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nurul anwari.
Kowa ya shiru. Mai girma Matawalle ne ke kira na.
Allah ya taimake ka.
Sara, kina ina?
Ina ƙaramar ma'aikata.
Na kira wayar Nafisa ne, amma bata ɗauka ba. In ce ko dai lafiya?
Eh, ito, ni ma ban sani ba.
Wannan wace irin magana ce?
Allah ya taimake ka, kuma ta shiga sosai?
Ta shiga mana. Shikenan. Zan wuce can babban kamfanin, ke ma ki same ni a can.
Mai girma Matawalle ya taho wannan ma'aikatan a yanzu haka.
Don Allah ki gaya mana yadda za mu yi.
Wallahi ban san ya za a yi ba. Saboda ƙwaƙwalwa ta gaba ɗaya ta toshe.
MD, kawai ku kunna wa ma'aikatan nan wuta ta yi gobe. Ta haka ne idan ya zo ba zai fahimci abin da yake faruwa ba.
Ranke da idan muka yi haka ya za mu janyo wata babba asara, mu dai wani tunanin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin farauta da ake farauta ba a farauce shi ba, haka kuma duk bishiyar da aka yanke ba a yanke ta ba, sai dai sababin tozartar da tasbihi. Wato ma'ana ba a farautar abin farauta kuma ba a yanke bishiya har sai sun manta da tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na sanar da ku abin da Annabi Nuhu ya sanar da ɗansa ba? Ya ce da ɗan nasa, ina umartar ka da ka rinka cewa subhanallahi wa bihamdihi. Fa'idar haka shine sallah halittu, ma'ana shine tasbihin halitta da shi ake azabta su.
Subhanallah wa bihamdi.
Girman kai da jiji da kai shine ya sa kika mayar da jirgin ƙarfe ya zama jirgin leda. Amma kuma yanzu da kafafuwanki za ki shiga jirgin kwale-kwale. Yayin da wata guguwa mai ƙarfi wanda nake kallonta a kusa da ke za ta zo ta kifar da ke. Amma zan baki igiya daga lokacin da yake cikin wannan yanayi. Ki ringa faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ranki daɗe, baki da lafiya. Ina nufin rashin lafiyar ƙarya za mu shirya mishi. Kawai mu ce masa kin faɗi an tafi kai ki asibiti. Wannan ita ce kawai mafita.
Assalamu alaikum Sara.
Wa alaikum assalam. Ashe ranka da kiran da kai wa Nafisa wai bata ɗauka ba. Matsala ta samu. Yanzu haka ma suna asibiti.
Wace irin matsala?
Wai tana tsaye kawai ta faɗi.
Wani asibiti ne?
Asibitin Madaki ne. Yanzu haka ma na tafi can.
Maza ka juya mota mu je asibitin Madaki.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na kuɗi.
Ina kaya?
Kayan ku suna hanya. Yau muna 19 ga wata, 31 ga wata silinda za ta sauka da kaya.
Kana nufin za mu yi ta jiran ka ne har wa'annan kwanakin?
Da a ce tun farko na san haka kuke, da ba zan taɓa mu'amala da ku ba.
Ba na jin na taɓa aikata wani laifin da zai sa ni har in yi nadama har abada ba ƙananan shi.
To me yasa ba kwa tantance kafin ku gabatar da komai?
Wai me yake shirin faruwa da mu ne haka?
Da so kike a kama ni?
Farin Wata. Masu iya magana na cewa mai rabon shan duka baya jin bari sai ya sha. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Farin Wata.
Kuma wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba. Ko da mahaukaci ne ma ba zai taɓa yarda da kai ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, daga yau asirin ka ya tono.
To ba za a kashe ta ba.
Likita, ya kamata kai wani abu kai ko saboda Allah.
Me yasa zaki makantar da ita ta daina gani?
Farin Wata.
Idan yarinyar nan ta nuna ka, kamar ta nuna mu ne.
Zan je in kare mata numfashi.
Kada ka taɓa yadda.
Amma kai tsinanne ne, kuma na tabbatar ba za ka gama da duniya lafiya ba.
Ya fi Nabila da wuƙa zai kashe ta.
A bibiyar da yake yi wa soyayya ne ya gamo daga mansa, sai dai ma iya cewar matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Farin Wata. Ta ina cakwakiyar za ta ƙare? A ina za a iya ganewar shin menene asalin faruwar, kuma a ina ne za a ƙare? Farin Wata. Farin Wata.
Lallai ko da yarinyar nan baka ba sai ranka ɓaci.
Yayin da asuba take kawo haske, lallai ku sani ku duhu za ku shiga. Kuma duk yanda aka yi ba ta hanyar aure aka same ku ba.
Farin Wata. Mashirin wannan shirin Nura A Dala, labari da tsarawa da bada umarni Nura Mustapha Waye. Farin Wata. Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Hasken Dala Channel a YouTube channel ɗinmu. Da zarar mun sakar muku zai zo muku kai tsaye. Farin Wata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla.
أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma ismuka?
Ismi Salis Muhammad Rabiu.
Fi ayi haratin taskun?
Askun fi harati Hausa Bawaro.
Wa fi ayi madarasatin tadrus?
Adrusu fi madrasati MIA Al-Alamiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. والنازعات غرقا.
والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا.
Masha Allah, sadaqallahu alazim.
An action word or a doing word. Sleep, sleeping.
Run, running.
Roll, roll for yourself. Beautiful.
Makarantar MIA International number 254 Hausawa Bawa Road tana gabatar da programs kamar haka: Daycare, Nursery da Islamiyya. Akwai playgroup da kuma primary, sannan da tafizul Qur'an. Makarantar MIA International School makaranta ce wadda take koyar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai waɗanda za su zama shugabannin gobe. A cikin wannan makaranta an tanaji ɗakunan kwamfuta na musamman domin koya ma yara ilimi na kwamfuta. Sannan kuma akwai ɗakin dafa abinci na musamman domin samar da abinci ga ɗalibai. A kowane aji akwai na'urar sanyaya ɗaki, wato air condition. Sannan kuma akwai CCTV kamara don tabbatar da tsaro da lafiyar ɗalibai a wannan makaranta. Akwai mota ta musamman ta makaranta domin jigilar ɗalibai. Sannan akwai solar inverter ta musamman domin tabbatar da ingantaccen lantarki a wannan makaranta. Bayan haka akwai ingantattun malamai domin tabbatar da ingantacciyar koyarwa a wannan makaranta. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi kamar haka: 08132803944, sai kuma 07063535726. Waɗannan lambobi su ne za ku iya kira kai tsaye domin samun duk wani bayani na wannan makaranta ta MIA International School.
Saboda haka ina kira ga iyayen yara su yi ƙoƙari su kawo yaransu wannan makaranta ta MIA International domin samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu. Sai kun zo.
Salamu alaikum jama'a, ga wani sabon albishir daga MA Dan Canji Nigeria Limited. Zai yi bonanza na ragin kuɗin kaya daga 11 ga wannan wata zuwa 18 ga wata, watakan daga ranar Litinin 11 ga wata zuwa Litinin mai zuwa 18 ga wata. A wannan shago akwai lesussuka na mata,
Atamfa, shadda,
yadika na maza masu kyau,
materials.
Akwai manya-manyan yadika na kekere ne na maza a wannan shago, idan kun zo duk za ku samu.
Kar ku bari a baku labari.
Saboda haka muna kira ga al'umma masu kallon mu da kai da ke da ku, ku yi ƙoƙari ku zo ranar 11 ga wannan wata domin samun wannan garaɓasa a MA Nigeria Limited wanda ke kan titin IBB Way mai namba 80 wanda ke bayan Sani Abacha Stadium.
Ko ku neme mu a reshen mu mai namba
15 layin Nono.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 090 2111744.
MA Dan Canji, na gode.
MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Shehu Dan Ƙwarai. Wow.
Daman nan shine shagon da kake magana akai?
Wannan shine shagon da nake zuwa in siyo wa iyali na kaya. Abokaina ma idan sun zo nan nake kawo su su yi sayayya. A matsayinka na mashiryin fim, ma'ana 'yan matan naku da suke harkar fim, kamata duk ka kawo su nan gurin su riƙa sayayya.
Kwarai kuwa, zancen ka dutse Sarki Ali. A Shehu Dan Ƙwarai Investment muna da lesussuka kala-kala, Kampala iri daban-daban.
Mayafai, lifaya, har da material.
Muna da shaddodi,
Kasuwancinmu bai tsaya iya jihar Kano kawai ba, ma'ana muna yin online business.
Duk inda kake za ka iya yin odar kaya mu kai maka haccan. Wannan garaɓasa ne ga mutanen da suke wajen gari.
Ga masu sayan daidai ko sari, ga dama ta samu. Shehu Dan Ƙwarai Investment.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Babban ofishinmu na nan a number 4 Ibrahim Taiwo Road, Ahmed Ɗanta ta House.
Shago mai namba 1, shago mai namba 2, shago mai namba 3.
Ko kuma branch ɗinmu da ke kan titin Plaza, gidan Isa Kafinta, kusa da UBA Bank. Ko kuma nambobin wayarmu kamar haka: 080 5797 0000 ko kuma 080 23 23 47 47.
SDK Texas.
Mu ne lamba na ɗaya.
Da ina da dama da zuciyata, da na haramta mata son Jimmo, dan son Jimmo yana nema ya zama ajalina.
Me yasa kake kai soyayyarka inda ba a karɓe ka ba?
Don mahaifiyata ba ta rayu. Mahaifiyarki da mahaifinki kuke ƙoƙari ku haɗa kai da ku ci amanata.
Wannan alƙawali tsakaninka da iyayena ne, ba da ni ba. Ni fa ban san da wannan alƙawalin. Ina da wanda nike so. Babu wanda ya isa ya sani auren dole, kuma ba zan taɓa soka ba.
Tumba.
Ta watan to da.
Nan gida.
Masu iya magana na cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, a inda ba ƙasa nan ake girdimu kokawa. Laifin tankiya da 'ya'yanta daban, sai dai hukuncin ta yaya 'ya'yan akuya za su ɗebe shi. Sirbajo.
Haba yire am. Na wata gaɗa ka ummingo hakkillo maɗa bayan raran mi gaɗa maɗa. Fukkitin hakkillo maɗa.
Wallahi ban sani ba. Ko za ki taya ni neman sa?
To, ban gane ba.
Da sannu hankali za ki gane.
Sun ba shi lokaci da adadin ƙididdiga, idan ya cika alƙawari za su ba shi sukudan kyautar mata. Sai dai a ina gizo yake sakar? Bayan ya cika alƙawarkan menene yake biyowa? Sirbajo.
In baka fita sabgata ba, wallahi lazimi zan karar da danginku kaf. Anani ko gimu ko ananayi.
Ya kamata a cikin samarin nan guda biyu ki fitar mana da guda ɗaya.
Ni fa na san wanda nike so.
Haba abokina, kullum ana haihuwan mata kyawawa a duniya. To menene za ka zo ka ɗaga hankalinka akan wata wacce bata son ka, bata san kana yi ba?
Kai dakata.
Turza turza da tashin hankali, ta ina ne inda jemar ta je ta dawo kuma aka yi hakan ba a samu ba? Menene ribar? Shin yana samun ko kuma ya ɗiba? Sirbajo. Mashirin ya shirin Haidar SK.
Ki ɗauki zaɓin da iyayenki suka baki. Kin san mu Fulani ba ma karya al'ada.
Duk rigan nan babu wanda ya isa ya aure ki inda har ina numfashi.
Ya zara takobinsa, ta zara na takobin, sai da iyayen kashi suna bari a haɗu. Sirbajo. Tsarawa labari da kuma shiryawa Jiya Sharif, ba da umarni Jiya Sharif.
Ɗum biɗa ko?
Nan bi umi.
To en giya.
Eh?
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 7:30 na dare. Sai ku subscribe a tashar mu ta Sirbajo, da zarar mun fara saka muku shi zai zo muku kai tsaye.
Kina cikin gidan nan ashe.
Kina kwanci kina bacci, baccin asara. Wato in an shigo ma masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidanku ba ne ba ko ba dukiyar ki bace ba.
Ya ba za a haifi ɗa a ciki na mai wanka a je shi a kan gado a ci an ɗauke daga shiga dole.
Komar mara gaskiya iya gwiwa kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci.
Am haƙuri zaki, Hajiya Mansura.
DSP Bukar.
DSP, wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tafi kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari.
Ai abun akwai ciwo, kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi.
Ta yaya yake takun salon nasa? DSP Bukar.
Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wani al'amarin da ya faru.
Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku riƙa ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu? Ta yaya za a yi a gane? Ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa?
Ba haihuwa nake so ba. Ina buƙata ne, buƙatar mai buƙata.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
DSP Bukar.
Gashi kuma gaskiya ba ta.
To second time kuma fa.
Shi yasa ta ɗauki duk wannan tsawon lokacin na wata 9 ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba.
DSP Bukar.
Ki kirawo mijinki ki sanar masa da ƙarya ki ce wai kina da ciki.
Ciki nake so yi.
Wasu ma a banza. Da ya tamu.
Shi yanzu in kin gaya masa ƙarya cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar ido na ki ce min kina da ciki, Mansura?
Kin ga matsala ta da ke ko?
Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba.
To bari in sanar da ke duk wannan zancen da kika zauna daki daki kika tsara abin ki kika shirya shi.
Mece ce matsala?
Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba.
Wai me ya saura ne kuma?
Wato dai kuna zargina da cewa ni ce na saci jika na ko?
Kai tsaye ba za mu ce haka ba.
Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar, sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar cakwakiya na nan a ciki, sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar.
Sakamakon mijinta ba mai zama ba ne har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace ɗan da ta haifa.
DSP Bukar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiranka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta hannu da ma wasu abubuwa da dama. Kai dai tafi kai tsaye kawai ka je ka danna subscribing akan Jikan Daula TV sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen ilimi akan wayoyi na Android insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.
O sarki.
Allah ya zamanin sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi duk mun ibo su, suna nan a ce. Eh?
Ya kwari haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwana?
Allah ya zamanin ka, wannan ai kaza ce da kwale.
Sarkin Barayi Series duk ranar Juma'a da ƙarfe 9 a Kani 24 TV kaɗai. Ku ziyarci YouTube, kana ku danna subscribe.